Ni ban goyon bayan wannan a zo kawai a dinga ɗaukan abubuwa ana ba. Yanzu kamar kwanan nan ana ba da taki, duk da ba gwamnati take yi ba, an ce daga ƙasashen, ina jin ko World Bank ne ko African menene Development Bank, wani dai banki ne na duniya suke yi. Ana ba manoma taki ko? Amma da yawa daga cikin wanda suke cikin wannan scheme din sun gaya mana cewa kawai abin damfara ce kawai ake. Duk da an bi ka'ida da tsarurruka da me, kuma wannan ba ɗaya bane, akwai wanda ya zo da rawaninsa mai sarauta, ba mai sarauta sarki ba, mai sarautan gargajiya, yana bani labarin yadda ya damfari al'umma lokacin da ake Fadama project ɗin, yana alfahari da yadda ya yi ya sami millions a cikin ƙasa da sati ɗaya a wancan lokacin, wajen shekara kusan 20 yanzu, yana alfahari. To kuma ina mamaki, ya ce min amma fa duk abin da ake yi ke. To saboda haka, maimakon haka, da a gani na, da gwamnati za ta samar da hanyar da daga cikin mafi girman hanyoyi za ta riƙa sayan abin da daraja a hannun manoma, ita ta karyar da kuɗin ta sayar wa masu buƙata, zai taimaka matuƙa da gaske. Zai taimaka matuƙa a tabbatar daga hannun bayan sauran nau'o'in taimakon manomi da za a yi, to kuma a sami hanyar da za a sayi abin in ya noma da daraja a hannunsa. Wato subsidy ɗin da ake a shigar da subsidy ta cikin irin waɗannan hanyoyin, amma a tabbatar wanda ya noma ne a saya a hannunsa, sannan kuma a isar wa mabukata daga cikin al'umma ta hanyar da zai zama wato cikin sassauta masu a farashi ɗin. Duk ƙasashen duniya, gwamnatoci da sauransu suna ƙoƙarin kare haƙƙin wannan manomi fiye da waɗannan ragowan guda biyu, wanda mu kuma yanzu an bar kasuwan kawai a buɗe, duk wanda yake da kuɗi zai jira manoma suna gama noma ya kwashe kayansu a hannunsu, kamfanoni kuma su zo su kwashe, su processing, su siyar yadda suke so. Abubuwa ba za su yiwu ba a haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara mana. Shi yasa mutane da yawa sai su kame hannunsu su daina noma, tunda sun ga ba amfani. Kila ma da kai noma gara ka bari idan an girbe, in kana da kuɗi ka sayi gwargwadon abin da zaka ci na shekara ɗin daidai lokacin da kayan amfani ya fito daga gona, saboda a wannan lokacin yana da arha. Allah ya gyara mana. Saboda haka shine dai amfanin gwamnati, dole dole sai da gwamnati. Ko yaya muka so mu ɗauke wa gwamnati laifi, babu yanda za a yi, domin dole sai da gwamnati ta yi regulating abubuwa kafin abin ya iya gyaruwa. Allah ya gyara mana. Babul qada fil miya, wannan kuma hukunci ne akan ruwa, wato ruwa da ake nufi a nan kamar ruwan gona, ruwan lambu, kamar ruwan fadama da sauran makamantan waɗannan, rijiya da makamantansu. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في سيل مهزور ومضين يمسك حتى الكعبين ثم يرسل الأعلى إلى الأسفل. Wato wannan